Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Zubar Hawaye kashi na 14. Kuma bayan Ahmad ya gama abin da zai yi, ya dawo gurin zamansa da amaryarsa, wayan ya gani Aisha ba ta gurin. Don haka sai ya fara dudduba cikin hall ɗin, amma duk ba ta nan. Gashi iyaye suna da jira a waje za su tafi su wuce da amarya gidanta kamar yadda aka tsara. Jin shirun ya yi yawa, Ahmad bai fito ba, yasa aka ce Amatullah ta shiga ta kira shi. Iyaye za su wuce da Aisha gidanta, ana jiranta a waje. Amatullah ganin Ahmad ta yi duk a firgice, don haka ta fara tambayarsa da cewa, "Yaya, lafiya kuwa? Ina Aisha? Ana jiranta, dare ya yi. Ba kwa tare da ita ne, Amatullah?" Ahmad ya tambaya cikin rawar murya. "A'a yaya, ba ma tare da ita. Dama ka san ai yadda aka tsara tun a gida cewar iyayenta za su zo gurin dinner a wuce da ita. Ni ban ganta ba, ba ta waje ma at all. Yaya, da a ce ta fita da za mu ganta." Cikin tsawa Ahmad ya dakatar da ita kafin ya ce, "Kina nufin ba ta nan?" Kai ta gyaɗa masa don ta tsorata da yanayinsa. Da sauri Ahmad ya fice, duk inda ake tunanin za a ga Aisha an duba ba ta gurin. Har gida an kira a waya ba ta je ba. To Aisha ina ma ta sani a garin nan, cewar ƙanwar Umma. Nan da nan hankali ya tashi ba a ga amarya ba. Kuka danginta suka fara yi, Fatima tana salati tana faɗin, "Waye zai musu haka? Don Allah kar a cutar mata da 'yar uwa." Ana cikin haka Ahmad ya yanke jiki ya faɗi, ko motsi baya yi. Nan guri ya ƙara rikicewa da koke-koke mata da sauri Mudassir ya ƙara rikicewa da koke-koken mata. Da sauri Mudassir da wasu abokan Ahmad suka ɗauke shi zuwa Siemens Hospital. Tafiya mai nisa suka yi kafin Aisha ta ji an tsayar da motar. Wannan dai ƙaton mutumin shine ya jawo Aisha ya shigar da ita wani gida mai shegen duhu. Kwata-kwata babu alamar hasken wani abu wai shi wutar lantarki a cikin gidan. Wannan budurwar yarinyar ita ce ta wanke fuskar Aisha da mari lokacin da Aisha ta fara kuka tana roƙonsu da su taimaka mata su mayar da ita gida. "Don ubanki ba za a mayar da ke gidan ba tunda kika shiga gonarmu," budurwar ta ba ta amsa da hakan. Wani ɗaki suka jefa ta kamar kayan wanki, suka kunna mata wata fitila. Budurwar yarinyar nan ta ce, "Za mu tafi, sai gobe za ki ji dalilin zuwanki gurinmu. Za kuma ki san ko mu su waye. Mu tafi Idi." Suna gama faɗin haka suka kullo ƙofar da ɗan makulli suka fita. Miƙewa Aisha ta yi a hanzarce ta fara kallon ɗakin da take ciki. Ba komai a ciki sai wata ƙaramar tabarma a gefe guda kuma wata ƙofa ce. Da sauri Aisha ta ƙarasa ƙofar tare da buɗe ƙofar. Banɗaki ne. Don haka a hanzarce Aisha ta shige ta ɗauro alwala ta yi sallolin da suke kanta tare da roƙon Allah ya kawo mata agaji, don kukan ma ya gagara zuwa, idanuwanta sun bushe. Yanda Aisha ta ga dare haka ta ga safiya, ta kasa bacci. Idon ta ƙamas, babu alamar wani abu wai shi bacci. Washe gari da sassafe suka shigo ɗakin, 'yan mata ne guda uku har da budurwar yarinyar nan ta jiya. Sauran guda biyu kuwa Aisha bata san su ba. Ɗaya daga cikinsu ta janyo kujerar roba guda ɗaya da ke falon ta zauna. Fito ta yi tare da miƙa hannunta ɗaya daga cikin 'yan matan ta ciro kwalin sigari daga jaka ta kunna shi tare da miƙa wacce take zaune a kujerar. Ta karɓa ta fara zuƙa kafin ta fara magana cikin isa da taƙama. Ta fara da cewa, "Maraba da zuwa amarya, wadda nake ma fatan ƙare rayuwarta a cikin gidan nan, da fatan kin tashi lafiya cikin walwala da annashuwa kamar yadda kowace amarya take kasancewa washe garin tarewarta a gidan miji. Sai dai ke naki salon ya zo da abin al'ajabi." Sigarin ta ƙara zuƙa kafin ta ci gaba da cewa, "Sunana Fido, ni budurwar mijinki ce ta da." Ido Aisha ta zaro tana yunƙurin miƙewa amma ta kasa.
Kai Fido ta gyaɗa ma Aisha kafin ta ce, "Of course ni budurwar mijinki ce da baya. Kuma duk duniya babu wanda ya isa ya raba ni da Ahmad domin na fi kowa son shi, hatta uwar da ta kawo shi duniya. Don haka za a ci gaba da kulle min ke a gurin nan har sai ranar da kika zama mushe mu fitar da gawarki. Ku ba ta abinci ta ci." Ta ƙarasa faɗin hakan tare da miƙewa ta fice daga ɗakin. Aisha tana kallon su ta kasa cewa komai sai bin su da ido kawai take yi. Budurwar da ta yaudari Aisha jiya ita ce ta matso kusa da Aisha, hannunta ɗauke da wata roba ta ajiye a gaban Aisha, suka juya don barin ɗakin. Robar abincin Aisha ta bi da kallo kafin ta buɗe, alala ce guda uku da manja da yaji. Bayan da Aisha za ta yi haka ta wanko hannu ta fara ci. Ta fara cin abincin don tsananin yunwar da take ji. Alala guda ukun nan da Aisha ta cinye ba inda ta je mata. Ga cikinta ya ƙulle saboda ruwan da ta bankawa cikinta. Don haka kwanciya ta yi a kan tabarmar ɗakin tana dafe da cikinta tana salati saboda wani irin murɗawa da cikin nata yake yi. Tana daga kwancen ta fara ta miƙe da sauri ta nufi banɗaki ta fara kwarara amai. Duk alalar da ta ci sai da ta bar cikinta. Da ƙyar ta yunƙura ta koma ɗakin tana dafe bango. Kan tabarmar ta koma ta kwanta tana murƙususu. Da ƙyar aka samu Ahmad ya farfaɗo, yana buɗe idonsa ya sauke su akan mahaifiyarsa. Ya buɗe bakin shi da ƙyar da alamar ciwon kansa ya fara tashi ya ce, "Umma, da gaske ba a ga Aisha ba? Umma, su waye za su aikata min wannan mugun abu? Me na yi musu ko kuma me Aisha ta yi musu? Na rantse da Allah zan iya rasa rayuwata. Umma, za ku iya rasa ni daga yau zuwa kowane lokaci muddin ba a ganta ba. Zan mutu Umma. Ku kira mini Mudassir abokina na gari. Zai je ya bincika min inda matata take yau ba sai an kwana ba." Kuka Ahmad yake yi sosai, duk wanda yake ɗakin sai da ya tausaya masa. Hawaye suke sharewa su ma dangin Aishan kana kallon su kasan suna cikin tsananin tashin hankali. Bakinsa Umma ta rufe da sauri cikin ƙarfin hali ta ce, "Ka daina faɗan haka Ahmad, kana ƙara tayar mana da hankali, za ka rayu da Aisha insha Allahu. Dan kuwa tun da aka kawo ka suka fice duba Aisha kuma muna saka rai za a ganta bi iznillah. Ka yi addu'a Ahmad, mu ma hankalinmu a tashe yake." Likita ne ya shigo ya yi wa Ahmad allurar bacci wanda hakan ya sa bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Umma suna zaune jugum-jugum kowa ya rabka tagumi wajen ƙarfe 1:30 na dare Alhaji Aliyu ya shigo ɗakin da aka kwantar da Ahmad. Mudassir tare da wasu abokan Ahmad suna bin shi a baya. Kowa ka kalli fuskar shi cikinsu ba ƙaramin tashin hankali suke ciki ba. Umma ta miƙe da sauri ta tare Alhaji Aliyu da faɗin, "Ya ake ciki kuwa, an ganta?" Kai Alhaji Aliyu ya girgiza kafin ya ce, "Ba a ganta ba, sai dai mu bar ma gobe idan Allah ya kai mu. Amma kafin mu dawo asibitin nan na je mun yi report ma 'yan sanda. Muna saka rai za a ganta insha Allah. Ya jikin Ahmad ɗin, ya farka kuwa?" Umma ta ce, "Ya farka." Nan ta labarta masa duk abin da ya faru bayan farfaɗowar Ahmad. Dariya Alhaji Aliyu ya yi wanda kana ganin sa ka san ta dole ce kafin ya ce, "Ahmad ɗan rigima na kenan. Allah ya kyauta ya kuma sa mu dace, ku zo mu tafi. Mudassir zai kwana da Aisha tana cikin wannan halin ba tare da ta san tsawon lokacin da ta ɗauka a haka ba. Aka buɗe ƙofar aka shigo. Cikin ƙarfin hali Aisha ta buɗe idonta ta kalli yarinyar. Wannan dai budurwar ce da ta yaudare ta. Cikin ƙarfin hali Aisha ta miƙe ta kalli budurwar nan tana cewa, "Baiwar Allah, ki taimaka ki sanar da ni abin da na yi muku kuka yanke wannan hukuncin a gare ni, kuma su waye ku, don Allah ki sanar da ni. Yanzu kuwa za ki san ko ni wace ce. Kamar yadda kika gani, sunana Ladi Direza. Ba ni da aikin yi sai dai a sa ni aiki a biya ni, kamar yadda aka bani kwangilar sato ki. Wanda kika gani da safe sunanta Fido, kuma ita budurwar mijinki ce. Sun yi alƙawarin aure, ya zo ya yaudare ta, sai samun labarin auren ku ta yi. Ana sanarwa a kafafen yaɗa labarai. Don haka ba za ki koma ba sai an yi auren uwar ɗakina da mijinki." Iya wahala Aisha ta sha a gurin su Ladi Reza da abokiyar aikinta Ummi 'yar tsinke.
Ba wani isasshiyar abinci mai kyau, kullum da safe alala ce dai da mai da yaji. Ranar da Aisha ta cika kwana 3 a gidan, a wannan ranar Ladi ta shigo ranta a ɓace tana faɗin, "Ni Fido za ta gwada ma iskanci da rashin cika alƙawari? To billahillazi za ta ga abin da zai biyo baya. Sai na tona mata asiri. Sai ta san ta taɓa Ladi Reza. Ke taso mu tafi." Ta faɗi haka tare da jawo hannun Aisha. "Ina za mu tafi? Ku yi haƙuri, kar ku sake cutar da ni don Allah. Ni wallahi na bar mata Ahmad, in dai dan a kan shi ta kawo ni gurin nan, ku mayar da ni Yola garinmu." Yi min shiru ki wuce mu tafi police station, za mu je mu kai kanmu. Dan idan ba haka na yi wa Fido ba, ba za ta san cewar na fi ta tantiranci ba. Zan tona asirin uban kowa ma ya mutu don ubansa. Da ƙyar Aisha ta miƙe, Ladi Reza ta kama hannunta suka fice, ta saka Aisha a mota. Da kanta ta ja motar suka bar ƙofar gidan da sauri. Tun da aka kai Aisha sai yau ta fito ƙofar gida, sai yau ta ga haske a idanunta. Don haka da ƙyar ta buɗe idanuwanta. Fagge Division Aisha ta ga an rubuta guri. Ladi Reza ta samu ta faka motarta, ta zagayo ta buɗe ma Aisha tare da kamo hannunta, kai tsaye cikin police station ɗin suka shiga. Ladi ce ta fara magana da ɗan sandan da ta gani, ta ce masa, "Yallaɓai, gani na kawo kaina, na kasance mai laifin sace wannan yarinyar." Yi shiru, ɗan sandan ya katse ta daga maganarta. "Bari a fara rubuta statement ɗinki." Biro ya ɗauko daga aljihun rigarsa tare da jawo wata babban littafi kafin ya ce, "Ina jin ki, me ke faruwa?" Nan Ladi Reza ta fara bashi labarin yadda aka yi da cewar wata rana Fido ta same ni a club. Ta ce mini za ta bani kwangila ni da ƙawata Ummi 'yar tsinke. Ta yi mana alƙawarin kuɗi mai tsoka, amma da sharaɗin za ta fara ba mu rabi, rabi kuma sai bayan mun kammala aiki. To mu kuma jin yawan kuɗin ya sa muka amsa mata kwangilar. Kwangilar kuwa shine wannan yarinyar za a sato mata ranar da ake yin dinar ta. Fido ita ce ta samo min hatta kayan da zan yi amfani da shi, wanda shine ankon gurin dina. Ni da ƙawata 'yar tsinke muka kammala haɗa komai na yadda za a yi ɗauko amaryan, don Fido ta ba mu labarin saurayinta ne ya yaudare ta bayan sun yi alƙawarin aure. To mun gama mata aikin komai, hatta gidan da aka ajiye yarinyar nan, ta faɗa tare da nuna Aisha. Gidanmu ne. Sai da Fido ta ga komai ya yi daidai, yau kwanan yarinyar nan 3 a hannunmu. Amma Fido ta yi mirsisi, ta ce ba za ta biya mu kuɗinmu ba sai bayan ta shawo kan Ahmad sun yi aure. Ka ji rainin hankali fa ofisa. Ni kuma akan kuɗi zan iya komai a radu, shine na kawo kaina. Su ma a nemo su, ga yarinya na kawo a sada ta da danginta. Ni ba baƙuwar zuwa gidan yari ba ce. Ladi ta ƙarasa faɗa tana taunar cingam ɗin da ke bakinta irin na gogaggun 'yan duniya. Shiru ɗan sandan ya yi, don tabbas yana da labarin amaryar da aka sace ta ranar dina. Ya tabbata Aisha ce. Don haka ta ƙeyar Ladi Reza ya zuwa bayan kanta kafin ya fara kiran wayar DPO. Ahmad dai marabar shi da gawa numfashi ne kawai, saboda kowane lokaci cikin zuga masa allurar bacci nurses da doctors suke yi. Don yana farkawa zai fara tambayar an ga Aisha kuwa, idan daga nan sai jiki ya rikice. Dangin Aisha na Yola duk sun zo, hatta ya Dikko ta zo, zuciyarta cike fal da farin ciki. A zahiri kuma nunawa take kamar ta fi kowa baƙin ciki. Kana kallon Baffa Usman kasan yana cikin damuwa da labarin ɓatar 'yarsa ɗaya. Suna zaune a asibiti cikin alhini da jimami. Don Ahmad ma yau ko farfaɗowa bai yi ba, ga damuwar rashin samun labarin inda Aisha take. Wayar Alhaji Aliyu ta fara rurin neman ɗauki. Alhaji Aliyu ya ɗauka tare da sallama. "Hello, wa ke magana?" "Yauwa, Alhaji Aliyu ne don Allah?" "Eh, ni ne, waye?" "Kana magana da DPO na Fagge Division. Idan ba damuwa muna buƙatar ganin ka yanzu. Ka zo, muna ganin kamar yarinyar da kuke nema ne aka kawo ta yanzu. Sai dai ka zo kawai za ka ji sauran bayani." Da sauri Alhaji Aliyu ya ce, "Ikon Allah, alhamdulillah DPO, ga nan zuwa yanzu insha Allahu. Har da mahaifin yarinyar ma. Ok, sai kun zo." Ya katse wayar. Su Umma ya kalla ya ce musu, "Bari mu je Fagge, da alama Allah ya amshi addu'ar mu an ga Aisha." Kowa ka kalli fuskarsa a gurin yana ɗauke da annuri. Suka yi musu fatan dawowa lafiya tare Tare da dacewa. Rungume mahaifinta Aisha ta yi tana kuka tare da faɗin ita kam ta fasa auren Ahmad. Don Allah Baffa ya taimaka ya raba auren don ta wahala sosai. Alama mahaifinta ya yi mata da cewar ta yi shiru. Nan aka zauna, Ladi Reza ta ƙara ba da labarin abin da ya faru. Kowa a gurin ya yi mamaki tare da Allah wadare da hali irin na Fido. Nan Ladi Reza ta ba da kwatance na inda za a samu Fido da Ummi 'yar tsinke. Take a nan DPO ya tura 'yan sanda. Aisha kuma sun yanke shawarar asibiti za su kai ta don tana buƙatar ganin likita ita ma. Sun fito harabar asibiti wayar Alhaji Aliyu ta fara ringin, ganin lambar matarsa ya ɗauka da sauri. Kuka ya ji Umma tana yi tare da faɗin, "Alhaji, ka zo asibiti yanzu don Allah. Ahmad Allah ya yi masa cikawa." Ta ƙarasa faɗa tana kuka, "Ahmad ya rasu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Alhaji Aliyu ya faɗa kenan a bayyane. Wani ihu suka ji Aisha ta yi kafin ta yanke jiki ta faɗi. Cikin tashin hankali suka cicciɓi Aisha suka saka ta a mota sai Zeman's Clinic. Haƙiƙa kana kallon waɗannan mutanen kasan suna cikin tashin hankali gwanin tausayi. Kai tsaye A&E aka wuce da Aisha. Alhaji Aliyu ko waiwayar inda aka kwantar da Ahmad bai yi ba, don ya san tashi ta riga ta ƙare, saura a ceto rayuwar Aisha baiwar Allah. Nursing suka iso gurin da sauri suka cicciɓi Aisha don ɗora ta a gadon marasa lafiya. "Halima, dama a nan kike aiki?" Baffa Usman ya ambata a rikice. Wacce aka kira da Halima ta juyo da sauri kafin ta ce, "Na'am Usman, dama kana garin ne?" "Yanzu ba lokacin wannan maganar ba ne Halima, taimaka ku shiga da ita ciki, ki taimaka ki ceto rayuwar 'yarmu." "Kana nufin Aisha da na samu labarin bikinta ita ce a wannan hali? Ya salam, ku shige mu je." Da sauri suka tura gadon don shigewa da ita ɗakin bincike. Masu sauraro, ya kuka hango min halin da Aisha za ta shiga idan mutuwar Ahmad ta tabbata? To, ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa a cikin wannan labarin. Ma'assalam.